Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya raya mu zuwa wannan rana mai albarka, ranar da aka zauna da Abdul Jabbar akan irin maganganun da yake yana dangana wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ma malaman musulunci, da nuna cewa su ne suke irin waɗannan maganganu. To alhamdulillah, kamar yadda ya nema da kansa cewa a yi zama da shi, kuma alhamdulillah hukuma ta amsa, kuma mu ma muka karɓa dama, kuma wannan shine mu ma abin da muke so. To alhamdulillah, an yi zama lafiya, an tashi lafiya. Alhamdulillah, a yau dukkan wani masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kwana cikin farin ciki da jin daɗi, ta yadda tun a nan duniya Allah maɗaukakin sarki ya kunyata wanda yake nasabta munanan kalmomi ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ya nasabta munanan kalmomi ga fiyayyen halitta kuma ya ce sahabban manzon Allah ne suka faɗa, ko ya ce Imam Bukhari ne ya kawo, ko ya ce Imam Muslim ne ya kawo. Alhamdulillah, mun bijiran masa da mas'aloli guda shida. A ƙarƙashin kowace mas'ala akwai tambaya ba za ta gaza guda huɗu ba. Ba ko ɗaya wadda ya amsa a ciki, ba guda ɗaya da iya amsawa. Wani abin mamaki ta inda za a gane wannan mutumi ƙarya yake wa malamai, ƙarya yake wa sahabban manzon Allah. Ka ce a cikin littafi kaza, a nambar hadisi ta kaza, Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi fyaɗe ga ɗaya daga cikin matansa na Safiya, Allah ya ƙara mata yarda, wa iyazu billah. Ka faɗi namba, amma an ce ka buɗo, an faɗa ma nambar, an nanata, an ce buɗo ka karanta ka faɗa, amma abu ya gagara. Wannan yake nuna cewa abin da dama kake faɗa ƙarya ne. To alhamdulillah, duka waɗannan matsaloli guda shida ba ɗaya wadda mutumin nan ya amsa, kamar yadda mutane za su ji, za su gani insha Allahu ta'ala, tunda kafafen yaɗa labarai na ciki da na waje duk an ɗauka, za a saka a ko'ina, mutane za su ji insha Allahu ta'ala. Sannan wani abin da yake mai ban sha'awa a wannan zama shine ta yadda ya so ya kauce ya shiga wasu maganganu daban, amma alhamdulillah mun tsayar da shi kan abin da aka ce za a tattauna. Ya tuhumci cewa ai shi ba a gaya masa ba, ai shi waɗannan abubuwan da ake kawowa ba kan za a tattauna ba, abin da za a tattauna shine abin da aka gaya wa duniya, aka ci aka kai karan shi gidan gwamnati, akan shi za a tattauna. Alhamdulillah, yana so ya ce an canza masa topic, to sai aka danna wannan, aka ɗauko audiyon da aka yi gidan gwamnati wanda duk yake hannun mutane, aka danna, mutane suka ji duk abin da ake tattauna, waɗannan abubuwa ne dai da suke ciki. So daga nan kuma ya rasa abin da zai ya koma kama kaman cewa ai ba lokaci, shi ya so a bashi lokaci. Ya ce ya zo da littafi 500, amma wallahi tallahi bai buɗe littafi guda biyar ya karanta ba, sai dai ya kamo can, ya kamo can. Don haka muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki a bisa wannan ni'ima da Allah ya mana. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana irin wannan ni'imomi. Duk wani wanda zai zo da irin waɗannan maganganu na fitina ya dangana su ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah maɗaukakin sarki ka kunyata shi tun a nan duniya kafin lahira kowa ya ganci tsirara, kamar yadda yau ya faru. Alhamdulillah, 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 muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Sai karo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.